ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 28 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 37 zuwa shafi na 41. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan wanke zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo a cikin bayani na ƙarshe a babi na biyar, a cikin misalai waɗanda Alƙadi Iyad yake bamu ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar rantsuwansa. Allah ya yi rantsuwa saboda ya girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bayani na ƙarshe, wato shi ta ce sura ta huɗu da ya kawo mana misali. Wannan sura ita ce Suratul Qalam. Shine cewa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya faɗa fi Suratul Qalam. Wannan sura, Suratul Qalam, tana daga cikin surori waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ita wannan sura musamman Allah Maɗaukaki yana wanke zargi ne wanda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki ya ce: Nun wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami. Wannan alƙalami huwa allazi kataba Allahu bihi dhikra, shine alƙalamin da Allah ya rubuta Lauhin Mahfuz da shi, kuma shine abu na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Wannan alƙalami shine halittan farko. Ya samu hadisin Ubadatu bin Samit wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama. Abu na farko wanda Allah ya halitta shine alƙalami. A lokacin da Allah ya halicci wannan alƙalami, fa qala lahu, sai Allah ya ce masa: uktub, kayi rubutu. Qala, sai ya ce: rabbi wa ma za aktubu, ya Allah, me zan rubuta? Kala, sai Allah Maɗaukaki ya ce: uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma sa'atu. Ka rubuta ƙaddaran dukkan komai Har zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshe na duniya. Wannan riwaya guda kenan. Saboda haka wannan alƙalami ya yi ta rubuta duk abin da Allah ya kaddara za a halitta zuwa yaushe, zuwa sa'ar ƙarshe. Wannan riwaya ce ta al-Imam Abu Dawud. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4700, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2018. Saboda haka shi wannan alƙalami a wannan riwaya ya rubuta abubuwan da Allah ya kaddara za su auku a duniya har zuwa sa'ar ƙarshe. To amma riwayar da ta zo ta al'imamu Tirmidhi, wannan ita ce riwaya ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, abu na farko wanda Allah ya halitta shine alƙalami. Faqala lahu, sai Allah ya ce masa uktub, kai rubutu. Fajara bima huwa ka'inun ilal abadi. Saboda haka wannan alƙalami ya dinga rubuta duk abin da zai tabbata har abada, har abada. So kaga a riwaya ta al-Imam Abu Dawud, alƙalami ya rubuta abubuwan da za su auku ne zuwa sa'ar ƙarshen duniya. Amma a riwaya ta al-Imam Tirmidhi fa, wannan alƙalami ya rubuta duk abin da zai faru har abada. Isa annabi ya ce bima huwa ka'inun ilal abadi. Wannan riwayar ita ma ingantacciya ce, tana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3319. Saboda haka duk alqur'ani, ba ma alqur'ani ba, a musulunci idan ka ji ana maganar alƙalami, to wannan alƙalami huwa al-awwalu, shine na farko, wa afdaluha wa ajalluha. Babu wani alƙalami da yafi wannan daraja, babu wani alƙalami da yafi wannan falala. Don haka ƙala gairu wahidin min ahli tafsir, idan ka duba littafan tafsiri, idan suna fassara nun wal qalami, duk wani malami yana cewa wannan alƙalamin ne Allah yake rantsuwa da shi, saboda babu wani alƙalamin da Allah zai rantsuwa da shi sama da wannan. Shine na farko, shine alƙalami mafi daraja. Innal qalama alladhi aqsama Allahu bihi huwa awwalu ma khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala. Alƙalamin da Allah ya rantsuwa da shi a nan shine alƙalamin da Allah ya fara halitta, kuma ba wai alƙalami ba, shine ma halittan farko. Wannan ita ce kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah. Babu mamaki za ka samu muhawara da malamai suka yi, akwai mai cewa al'arshi ne halittan farko. To amma dai abin da shi annabi ya faɗa, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama. Barin maganar yadda annabi ya yi ta shine mafi dacewa. Manzon Allah ya ce abu na farko wanda Allah ya halitta shine alƙalami. To kaga Allah a farkon wannan sura ya yi rantsuwa, rantsuwar ba ƙarama ba, ya yi rantsuwa da wata halitta mai girma, mai daraja, mai falala, wanda wannan halitta ita ce alƙalami wanda ya rubuta duk abin da Allah ya nufi zai halitta. To nan kuma Allah bai tsaya ba, sai ya ƙara rantsuwa ta biyu, ya ce wa ma yasturun, nun wal qalami wa ma yasturun, bai kawo a nan ba. Shi yasa ya ce al'ayati. Da duk sa'ilin da kaga malami ya kawo wata aya, da ya kawo aya sai ya kawo kalmar al'ayatu ko al'ayati. A zamanin da can zamanin farko, malamai idan suka rubuta aya, idan suna nufin akwai sauran bayani, shine sai su rubuta al'ayatu a gaba. Wato kar ka ɗauka iya magana kenan, ayoyin suna da yawa. Shine al'ayatu, wato yana nufin ayoyin da Allah ya kawo suna da yawa, ba iyakansa ba kenan. Bayan Allah ya rantsuwa da alƙalami sai ce wa ma yasturun, da kuma abin da suke rubutawa. Wato ma taktubul mala'ikatul hafaza min a'mali bani adam. Ai akwai mala'iku waɗanda suke rubuta ayyukan 'yan adam. To sai Allah yake rantsuwa da abin da waɗannan mala'iku suke rubutawa. Saboda haka ita wannan rantsuwa sai zama ta samu fahimta daban-daban.
Akwai malamin da ake kiransa Almakiyu bin Abi Talib, Almakiyu bin Abi Talib, almajirin Ibn Abi Zaidin Alƙairawani mai littafin Risala, wanda ya rubuta Risala, almajirinsa ana kiransa Almakiyu bin Abi Talib. Yana da littafi da ake kira Alhidayatu ila Bulugin Nihaya, shekararsa 1008 rabuwansa da duniya. A wannan littafin ya ce idan ka dubi rantsuwar da Allah ya ta biyu, wa ma yasturun, wato wallazi ya na abin da mala'ikun suke rubutawa. Ai idan ka ɗauke kalmar ma sai ka sanya allazi, wallazi yasturuna, kaga yana nuna abin da mala'ikun suke rubutawa shine Allah ya rantsuwa da shi, ba mala'ikun su kansu ba. Shine ce ka annahu ta'ala aqsama bi af'alil khalqi, wato a nan kamar Allah yana rantsuwa ne da halittu da halayen mutane, don mala'iku suna rubuta halayen mutane ne. Shine sai Allah ya ce wa ma yasturun, ba waɗanda suke rubutawa ne Allah ya rantsuwa da su ba, abin da suke rubutawan. Saboda kalmar ma idan ka ɗauke ta bi ma'ana allazi, wallazi yasturuna, da abin da mala'iku suke rubutawa. Menene mala'iku suke rubutawa? Ayyukan mutane. To kaga wannan fassara guda kenan. Saboda haka Allah yana rantsuwa da ayyukan mutane. Allah yana rantsuwa da abin da ya so saboda ya bayyana hikimarsa. To amma kana iya sanya da harafin ma da fi'ili da ya zo a matsayin masdari, in ka sa shi a wannan to zai koma rantsuwar Allah yana yin ta ne da takardan da mala'iku suke rubutu a kai. Kamar yadda Allah ya rantse da alƙalami, sai ya rantse kuma da takarda, ya rantse da takardan da mala'iku suke rubutu a kai. Wannan rantsuwa ba shakka tana da girma, domin duk inda aka ce ma Allah ya rantse da abu, to wannan abin babban abu ne. Allah ya rantsuwa ne saboda mu yi nazari akan wannan abin. Me yasa ya rantsuwan? Mu ci gaba da karatu. Alqadi Iyadu ya ce aqsama Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya yi rantsuwa ne bima aqsama bihi, da abubuwan da ya rantsuwa da su a nan, min azimi qasamihi, wanda ya shafi manyan rantsuwansa. Manyan rantsuwa. Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ala tanzihihil Mustafa, saboda ya tsarkake zababben annabi, shine Annabi Muhammad. Allah zai tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallam mimma gama sathul kafaratu bihi, game da abin da kafirai suke aibanta shi da shi. Kaga kenan Allah ya rantsuwa ne saboda ya wanke zargin kafirai ga Annabi Muhammad. Kalma ta gama sathu, ma'anan ta'abahu al-kuffaru, abin da kafirai suke aibanta annabi. Kafirai suna aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aibanta wanda suke wa manzon Allah shine Allah yake kare annabi da kansa. Sai Allah ya saukar da sura da za a karanta ta har tashin kiyama dan ya wanke manzon Allah. Babu shakka wannan daraja ce ga Annabi Muhammad, tunda kaga dai zamanin ya wuce, amma har yanzu duk musulmi in zai karanta Alkur'ani sai ya wanke manzon Allah. Babu zamanin, tunda in ka je Maka baka ganin kafiran, gaba ɗaya sun ƙare. Amma kuma tsarkakan da Allah ya ba mu Annabi Muhammad ya tabbata a cikin Alkur'ani har ƙarshen duniya. Kafirai sun aibanta annabi, shine gama sathu. Kafirai sun aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam, alkafaratu bihi wa takzibihim lahu, suka ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam wa anasahu. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗebe ma annabi kewa. Allah yake ɗebe ma annabi sallallahu alaihi wasallam kewa. Wa basata amalahu, ya ƙara shimfiɗa mar fatansa. Maimakon annabi ya zamanto fatarsa ya samu ƙunci, sai Allah ya ƙara faɗaɗa fatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk da ƙunci da manzon Allah ya samu kansa a cikin garin Makka, Allah yake nuna masa akwai nasara a gaban shi, kuma nasara kenan muke ganin ta har tashin kiyama. Bi qaulihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ta maganarsa, muhsinan, Yana mai kyautatawa khitabahu, yana mai kyautata zancensa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fil qalam. Wannan a wannan sura mai Allah ya ce, kaga sai da yi wannan rantsuwan, sai da Allah ya yi wannan rantsuwa, to sai Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kaga duk rantsuwan da aka yi fa wannan shine jawabul qasam din. Me dalilin rantsuwan? Saboda Allah ya wanke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga zargin kafirai. Ma anta bi ni'imati rabbika, kai wato asalin wannan ayar, asali maganar ma anta bi majnun shine asalin magana, kai ba taɓaɓɓe ba ne. Amma saboda balagar Alƙur'ani, Allah bai ce kai ba taɓaɓɓe ba ne, da ya ce kai sai ya taƙaita maganar, sai ya ce a dalilin ni'imar da Allah ya maka ba taɓaɓɓe ba ne. Ka gane akwai bambanci. Maimakon a ce kai ba taɓaɓɓe ba ne, ai an gama. Amma sai Allah ya ce kai, to sai ya ce a dalilin ni'imar Allah ba taɓaɓɓe ba ne. Wannan shi ake ce ma al'itira. In ka lura misali a suratu Takwir, ai Allah cewa yayi wa ma sahibukum bi majnun, mutumin ku ba taɓaɓɓe ba ne. Kaga ai da bambanci da ma anta, sai aka ce bi ni'imati rabbika, sannan sai Allah ya ce bi majnun. Wato kamar ka ce anta bihamdillahi fadilun, anta fadilun, kai mutum ne mai daraja. Maimakon ka faɗi wannan sai ka ce anta bihamdillah, kai godiya ga Allah mai falala ne. Kaga sai da ka shigar da godiya ga Allah a tsakanin maganar. Wannan shi ake ce mal i'tiraf. Saboda haka wannan yake nuna darajar manzon Allah. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wata'ala in ka lura ya yi rantsuwa da alƙalami. Wannan alƙalami shi ya rubuta duk abin da zai auku a duniya har abada, tun ba a halicci komi ba. To idan ko Allah shi ya ƙaddara komi, yaya Allah zai ba da ni'ima ga bawa sai ni'imar ta zama musiba? Ya za a yi a ce an ba mu Annabi Muhammad manzanci, sai kuma manzancin ya zama masa taɓin hankali, ya zama musiba ga Annabi? Shi yasa Allah ya ce ba zai yiwu ba, domin duk ni'imar da ka sani a duniya babu ni'imar da ta kai ta musulunci. Saboda haka yasa Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati, na cika muku ni'imata. Domin duk mutumin da ya samu shari'a to ya samu cikakkiyar ni'imar Allah. Kyauta mafi girma ga ɗan adam shine addini. To idan ka ɗauka musulunci gaba ɗaya, wanda duk malaman sunna sun yarda, da za a tambaye ka wace ni'ima ta fi girma, sai ka ce al-islam. Domin duk kyautar da ɗan adam ya samu, in bai samu al-islam ba, wallahi kyautar na ƙasashiya ce. To ashe babu ni'imar da ta kai ta islam. To sai ka dawo, wa ya zo da islam? Annabi Muhammad. So ashe idan ana maganar wanda yake da ni'ima a duniya a bayan manzon Allah ne. Nan fa Allah ke cewa atmamtu alaikum, na cika muku ni'imata. To wanda ya zo da ni'imar kuma ina matsayinsa? Shine Allah ke cewa a dalilin ni'imar Allah sai kuma kai Muhammadu ka zama taɓaɓɓe? Allah ya ce a'a, ba zai yi ba. Ku duba kariyar da Allah ya ba wa manzonsa. Shi yasa Alqadi Iyad, mu ci gaba. Alqadi Iyad ya ce wa hazihi, kaga wannan ayan, nihayatul mabarra, nihayatul mabarra. Wato idan ma akwai yadda za a wanke bawa, to wannan aya ita ce makura. Idan akwai yadda za a wanke bawa, a tabbatar da kirkin mutum, a tabbatar na ƙwarai ne, to wannan aya ta zo da magana ta karkare komi, babu magana da ta wuce wannan aya. Fil mukhataba, in dai ta wajen magana ne. Wa a'la darajatil adabi, kuma wannan ita ce mafi ɗaukakan daraja na ladubba fil muhawara, ta wajen muhawara, domin muhawara ce tsakanin annabi da kafirai, sai Allah ya karɓa yake ba mu annabinsa kariya. Summa a'lamahu Bayan haka, kaga bayan Allah ya kare Annabi Muhammad, bayan Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya haka ba, sai kuma ya sanar da Annabi bima lahu indahu, abin da Annabi zai samu a gurin Allah, min na'imin da'imin, game da ni'ima mai dawwama a ranar tashin kiyama, wa sawabin gairi munqati'in, da lada wanda bai katsewa, la ya'khudhuhu addun, wanda kirge ba zai taba samun shi ba. Wato inda zaka zauna kana ƙirga abin da Allah ya tanada wa manzon Allah, kana da wahala, nan ba za ka yi ƙirga su ba. Shine shi Alqadi Iyad yake cewa la ya'khudhuhu addun, kirge ba zai taba samun wannan ba, wala yamunnu bihi alaihi, sannan ba wanda ya isa ma Allah annabi gori, ba wanda ya isa ma annabi gori. Saboda haka sai ya ce wa inna laka, bayan wancan lalle kai Muhammad za ka samu la'ajiran, lada, gaira mamnun, wanda ba za a goranta maka shi ba. Za ka samu ladan da ba za a goranta. Kaga bayan an gama kariya ga manzon Allah, sai kuma aka tabbatar masa da wata ni'ima. To wannan kalma ta mamnun ta samu fassara kamar kashi uku na malaman tafsiri. Za ka gani a tafsirin al-Imam al-Alusi. Na ɗaya, idan aka ce wa inna laka la'ajran gaira mamnun, lallai kana da wani lada gaira mamnun, me ake nufi? Ai gaira maqtu'in, ba zai katse ba, ma'a idamihi, duk da cewa yana da girma, ba zai taɓa katsewa ba, ƙaruwa zai yi ta yi har abada. Ladar ƙaruwa za ta yi ta yi, ba ta katsewa. Yana daga cikin fassaran da malamai suka yi. Na biyu, in aka ce gaira mamnun, ana nufin gaira mamnunin alaika min jihatin nasi, ba wanda ya isa daga cikin mutane ya goranta maka shi. Kasan idan aka yi ma kyauta, idan har za a iya maka gori, to kyautar ta zama na kasashiya. Fa innahu ata'uhu ta'ala bila wasita. Me yasa aka ce kyautar da Allah zai ma annabi ba na gorantawa ba ne? Saboda kyautar babu tsaka-tsaki, daga Allah sai manzon Allah. Kyautar da Allah zai ba mu annabi Muhammad kai tsaye ne. Inda wani ne zai karɓo kyautan, wata rana yana iya cewa ai ni na karɓo maka. To babu wanda ke tsakanin Allah da manzon Allah. Wannan shi ake nufi da gaira mamnun, ba a goranta maka shi, bi ma'ana bila wasita. Sai na uku, an min jihatihi ta'ala, kyauta ce daga wurin Allah, li'annaka habibullah, saboda kai masoyin Allah ne, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala akramul akramin. Wa min shimatil akarim, yana daga alamar masu daraja Allah ta munu bi in'amihi. Idan aka ce mutum yana da daraja bai goranta ma kowa, to shine ake nuna cewar ai wannan kyauta ne daga wanda baya gori. Waye baya gori, baya gorantawa? Shine Allah. Saboda Allah ba zai taɓa baka kuma ya goranta maka ba. Idza kana ala ahbabihim, ai Allah zai yi kyauta ne ga masoyinsa, tunda zai yi kyauta ga masoyinsa ba zai taɓa goranta mishi ba. To wannan ba shakka yana nuna ƙarin daraja ga manzon Allah, tunda Allah ya tabbatar masa yana da wani lada, wannan ladan babu makawa annabi zai samu, sannan ladan ba zai ƙare ba, kuma ladar ba zai taɓa raguwa ba, sannan babu wanda zai goranta mishi. Mu ci gaba, ya ce summa asna alai, sannan kuma Allah ya yabo ga annabi Muhammad bima manahahu min hiba'ihi, da irin abin da ya bashi na kyaututtuka, wa hadahu ilai, kuma ya shirya da shi. Wa akkada zalika, Allah ya ƙarfafa tatmiman littamjidi, saboda ya zamanto ciko na girmamawansa ga annabi Muhammad. Allah ya ƙarfafa saboda ya zama ciko na girmamawarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarfafawan sai ya kawo harfayi taukidi, harufa guda biyu na ƙarfafa magana. Allah ya kawo harufa guda biyu na ƙarfafa magana ya sa a cikin wannan aya. Allah ya ce wa innaka, kaga wannan taukidi ne, la'ala, kaga nan ma ƙarin taukidi. Sai Allah ya ce khuluqin azim, lallai kai Muhammad tabbas kana kan halaye masu girma. So kaga kenan ba a ma magana jingina taɓin hankali ga manzon Allah.
Idan ana neman mutumin da yake da kyan hali, sai Allah ya ce lallai kai Muhammad kana kan halaye mafi girma. Wato kamar Allah yana cewa babu ɗan adam da ya fi ka kyan hali, babu ɗan adam wanda ya fi ka kyan hali. Wannan ma shaida ce mai girma ga Annabi Muhammad. Saboda idan ana zargin manzon Allah da cewa yana taɓin hankali, Allah ya wanke shi, ya ce to a tarbiyyar ma, a kyawun mu'amala, duk 'yan adam babu kaman ka ya kai manzon Allah. Kuma babu shakka wannan gaskiya ne, don ba za ka taɓa samu wanda ya samu shaidan nan ba sai manzon Allah, babu shi. Za ka ga hadisai da aka samu kamar kashi biyar, an samu hadisai kamar kashi biyar daga Aisha matar manzon Allah. Na ɗaya ya zo ta riwayar Sa'ad bin Hisham bin Amirin al-Ansari, ya ce a taitu Aisha, ni ne na zo wajen Aisha. Fakultu, sai na ce ya ummal mu'mini, ya ke uwar masu imani, akhbirini bi khuluqi rasulillah, ki bani labarin halayen manzon Allah. Faƙala, sai ta ce kana khuluquhu alquran, halayen manzon Allah alqur'ani ne kawai. Sai ta ce amma ta ƙara alqur'an, shin baka taɓa karanta alqur'ani ba ne, baka karantawa? Ya ce ina karantawa. Ta ce baka karanta ayan nan ba, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan halaye masu girma. Daga aya ta huɗu ta suratul Qalam. Wannan hadisin yana al-Musnad kuma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4811. Wannan shaidar Allah tana gaba da shaidar kowa. Saboda haka duk wanda zai ba da shaidar halin manzon Allah, a bayan shaidar Allah ne ga manzon Allah. Kuma inda a ce wani ɗan adam ne ma ya ba da shaidan, za a ce to hadisin ko dai yana da rauni ko wani abu, Allah sai ya saka a cikin Alƙur'ani. Idan kana so ka san halin manzon Allah, karanta Alƙur'ani. Wa innaka, kai ka sani da wa ake magana, da manzon Allah. Sai Allah ya ce la'ala khuluqin azim, magana ta ƙare. Saboda haka babu wanda zai ba da shaidar halaye na annabi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Aisha ta fahimci haka. Na biyu, akwai riwaya da ta zo ta Ibn al-Munzir wa gairihi, hadisin Abu Darda'i. Abu Darda'i kaga sahabi ne, amma kuma duk da haka ya tambayi Aisha. Ya zauna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to amma rayuwar da ya ai ta waje ne, bai san rayuwar manzon Allah na cikin gida ba. Saboda haka yana so ya san halayen annabi a cikin gida. Saboda haka sai ya tambaye ta an khuluqihi alaihi salatu wassalam. Ya Ummul mu'minin, mun zauna da manzon Allah a waje, mun san halayensa, to cikin gida fa yaya halin manzon Allah yake? Sai ta ce kana khuluquhu alquran, halayen manzon Allah alqur'ani ne. Saboda haka da yake sahabi ne, sai ta nan ƙara mar bayani, yarda liridahu, in kaga annabi ya yarda to an yarda da hukuncin Allah. Wa yaskhatu li sukhtihi, idan kaga annabi ya tunzura ya fusata, to an taɓa fushin Allah. Saboda haka shi manzon Allah yana yarda ne da yardan Allah, yayi fushi da fushin Allah. Manzon Allah baya wani abu domin shi kansa. Don haka inda zaka cuci manzon Allah, in shi ne ka cuta zai yafe maka take. Amma in kana so ka ga tashin hankali, to ka taɓa hakkin Allah, manzon Allah ba zai barka ba. Na uku, Abdullahi bin Shaqiq al-Uqaili da Abdullahi al-Jadali da Ma'bad bin Ma'badin, su ma sun yi tambaya ga Aisha, kuma amsar da ba su kenan. Na huɗu, hadisin Zainab bintu Yazid ibn Wasqin take ba da labari, ta ce kuntu inda Aisha, akwai ranar da ina tare da Aisha, Allah ya kara mata yarda. Iz ja'aha nisa'u ahli Sham, sai ga wasu mata sun yi gayya tun daga Siriya, tun daga Sham suka taho Madina. Mata ne sun taho Madina saboda ganin Aisha, saboda su yi tambaya. Fakulna, da suka zo suka ce ya Ummul muminin, akhbirina an khuluqi rasulillah, ya ke uwar muminai, ki ba mu labari game da halayen manzon Allah. Qala, sai ta ce kana khuluquhu alquran, halayen manzon Allah alqur'ani ne. Na biyar, wanda yana Sahihu Muslim, babu jami'i salatin laili wa man nama anhu aw marida, shine hadisin 746.
Wanda hadisin Sa'ad bin Hisham bin Amirin, wannan wani ɗan sahabi ne, babansa sahabi ne. Arada an yabzo fi sabilillah, yana so ya riƙa tafiya yaƙi, yana so ya riƙa tafiya jihadi daga wannan sai wancan har dai Allah ya karɓi ransa. Saboda haka zai sadaukar da rayuwarsa ga jihadi kawai. Fa adimal Madina, saboda haka sai ya zo Madina. Fa arada an yabi'a aqaran lahu biha, yana da kaddarori a garin Madina, saboda haka sai ya sa a kasuwa zai sayar da su. Fa yaj'aluhu fi silahi wal qura, idan ya sayar ya samu kuɗi zai sai makamai da dawakai, abin da ya shafi kayan yaƙi kawai. Wa yujahidu ruma hatta ya muta. Lokacin ana gwabza yaƙi da Europe tsakanin musulmai da Europeans, ya ce zai shiga wannan tawagar, ba zai dawo gida ba har dai Allah ya karɓi ransa. To amma da ya taho Madina, laqiya unasa min ahlil Madina, ya haɗu da wasu mutane a garin Madina, ya gaya musu ga ya sa kadarorinsa a kasuwa, me za ka yi? Da ya bayani, fana hau an zalika, suka ce a'a, kar ka yi haka. Suka ce ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, an taɓa samun wasu mutane shida aradu zalika fi hayati nabiyillah, waɗanda musamman suka zo gidan Annabi suna tambaya game da ibadar manzon Allah. Da aka gaya musu sai suka raina. Wani ke cewa shi zai riƙa kwana yana sallah babu bacci, wannan ya ce zai riƙa wuni yana azumi babu fashi, wannan ya ce ba zai yi aure ba. Da Annabi ya ji labari sai ya hana su. To tunda Annabi ya hana su, kai yanzu kana son ka sai da kaddarorinka ka tafi yaƙi, ba za ka dawo ba har ka mutu. Kaga wannan shi ma ya shiga, yana da kamanni da abin da Annabi ya hana. Fa nahahu an zalika. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake dare, lokacin da waɗancan sahabbai suka yi ƙoƙarin za su ƙillace rayuwansu malahira kawai, manzon Allah ya ce musu alaysa lakum bi fiya uswa? Annabi ya ce yanzu ni ban zama abin koyi gare ku ba? Annabi yake gaya ma waɗannan sahabbai, ai kun ga duk wanda yake ganin yana da imani a bayana ne, duk wanda ke ganin ya san Allah a bayana ne, amma ina da mata, saboda haka ina tashi in yi ibada kuma in yi bacci, nakan yi azumi kuma nakan aje. Manzo Allah ya gaya musu ya ce yanzu ni ba zan zama abin koyi gare ku ba? Shine wanda ƙarshe Annabi ke cewa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci salon rayuwata to baya tare da ni. Falamma haddasuhu bidhalika, to dama can har ya saki matan, dan da ya zo Madina matan ma ya sake ta, ya ce to yanzu ki tafi gidanku kawai. Da ya zo malamai suka mai nasiha, aka ba shi misalai, wuf sai ya tafi gidan surukan, ya ce na mai da matana. Wa kana qad talaqa, dama ya sake ta, kuma da ya tafi mai da ita din, ashhada ala raj'atiha, sai da ya kafa shaida lokacin da ya kome. To sai ya zo ya samu Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana garin Madina. Fasa'alahu an witr Rasulillah, ya ce to gashi abubuwan da na yi nufi, amma an yi min nasiha, saboda haka ina so ka gaya min, shin yaya Annabi yake yin sallar dare, yaya yake witiri, yaya yake witiri? Saboda witiri yana da siffofi da Annabi yake yin sa. Abdullahi bin Abbas sai ya ce ala adulluka ala a'lami ahli al-ardi bi witri Rasulillah? Abdullahi bin Abbas ya ce kana so in nuna maka duk duniya wanda babu wanda ya fi sanin yadda Annabi yake witiri fiye da shi? Sai ce ƙwarai ina so. Man waye wanda ya fi sanin witirin Annabi? Sai ya ce masa Aisha, in ji Abdullahi bin Abbas. Duk duniya babu wanda ya fi sanin yanda Annabi yake witiri fiye da Aisha. Saboda haka fa'atiha, ka je ka samu Aisha, fas'alha, ka mata tambaya. Bayan ka mata tambaya, in ta baka amsa, sun ma'atini, ka zo ka dawo gurina, fa akhbirni, sai ka bar labari bi raddiha alayka, irin amsar da ta baka. Saboda haka Abdullahi bin Abbas yana wata hikima ne, idan shi wannan ya tafi ya yi tambayar, in ya dawo ya gaya ma Abdullahi bin Abbas, kaga Abdullahi bin Abbas ya ƙara ilimi shi ma. Ya ce fan talaktu ilaiha, saboda haka sai na doshi gidan manzon Allah. A lokacin da na zo, fa ataitu ala Hakim bin Aflah, Kafin in karasa na samu wani ana kiransa Hakim bin Aflah, fastahlaftuhu ilaiha, nace zo ka raka ni. Faƙala sai ya ce ma ana bi biha, ni ba zan kusance ta ba, ni ba zan kusance ta ba, saboda a lokacin akwai rigingimun siyasa wanda ya auku a tsakanin Aisha da gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda gaba ɗayansu. Ce li anni nahaituha an taqula fi hataini shi'ataini shay'an fa abat fihima illa mudiyan. Lokacin da rikici ya tashi na hana ta ta karkata ma kowane gefe, ta ƙi sauraro na sai da ta tafi, saboda haka ni ba zan je ba. Wa fa aqsamtu alai, sai na ce ni kuma na rantse sai mun je da kai. Saboda haka sai ya ce to mu tafi. Muna tafiya fantalakna ila Aisha, mun zo gidan, fasta'adhanna alaiha, muka nemi izini, fa azinat lana, tace ku shigo. Fa dakalna alaiha, muka shigo. Fa qala, sai tace a Hakim, kaga ta gane kenan, Hakimu ne ya zo gidan nan. Fa arafatu, ta gane shi. Fa qala, sai ce na'am. Sai ta ce man ma'aka, to da kai da wa kuka zo? Qala, sai ce Sa'ad bin Hisham. Domin akwai shamaki a tsakani, kamar yadda Allah ya umarni, ba a magana da matan manzon Allah sai a tsakanin shamaki, akwai shamaki a tsakaninsu da ita. Wani Hisham ya ce, aka ce Sa'ad bin Hisham. Sai ta ce babanka Hisham wane a ciki? Kala, sai ya ce Hisham Ibnu Amir. Sai ta ce Allah ya mishi rahama. Sai wa qalat khairan, ta yabo ga baban nashi, saboda baban shi ya samu raunuka a yaƙin Uhudu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, da aka yaƙin Uhudu babansa yana ciki. Sai ta ce ni'mal mar'u kana amirun, babanka mutumin ƙwarai ne. Abin da yasa na ce mutumin ƙwarai ne, usiba ma'a rasulillah yawma Uhudin, ya samu raunuka yana tare da manzon Allah a ranar da aka yaƙin Uhudu. To sai shi Hishamu din ya ce ya ummal muminina an bi'ini an khuluqi rasulillah, ina so ki bar labari game da halayen manzon Allah. Qala, sai ta ce alasta taqra'ul qur'an, baka karanta alqur'ani ne? Qultu, sai ce bala, ina karantawa. Qala, sai ta ce fa inna khuluqa nabiyillah kana alqur'ana, ai halayen manzon Allah shine alqur'ani. In ka karanta alqur'ani tun daga farko zuwa ƙarshe, duk inda ka ji Allah ya ce a yi, to annabi ya riga kowa yi. Duk inda ka ji Allah ya ce a bari, manzon Allah ya riga kowa bari. Babu inda za ka samu a cikin alkur'ani wanda za a ce ai sahabbai sun riga manzon Allah, babu shi. Allah ka samu iya koyi da shi. Don sau da yawa za ka samu shugaba za a sai sa doka, amma sai ka samu talakawan sun tsare dokan, shi bai tsare ba. To abin da Aisha take nuna mana, wannan ba salon rayuwar manzon Allah ba ne. Duk inda Allah ya ce a yi, to number one wanda zai yi wannan abin shine Annabi Muhammad. Ya ce fahamamtu an aquma, sai na yunkurin zan tashi domin na samu amsa. Wala as'alu ahadan an shay'in, ba zan ma tambayi kowa komi ba hatta a mutu, har in mutu. Saboda Aisha ta ce baka karanta alqur'ani, sai ya gane zai iya samun amsa a cikin alqur'ani. Summa badali, daga baya sai tunani ya zo, fakultu, sai na ce an bi'ini an qiyami rasulillah, to ki bar labari game da yadda annabi yake nafilan dare. Faƙala, sai ce alasta taqra'u, shin ba ka karanta alqur'ani ne? Kaga dai ita amsanta alqur'ani. Ya ayyuhal muzammil, ka karanta wannan sura? Qultu bala, ya ce na karanta. To ayin ka dubi ƙarshen suran zaka ga yanda Allah ya yi bayanin tsayuwan daren manzon Allah, yana ma cikin alqur'ani. Saboda haka yasa in kana neman mata masanan alqur'ani, wallahi babu mace da take gaban Aisha a cikin sahabban Annabi Muhammad karkab, babu matar da take da sanin alqur'ani fiye da Aisha, Allah ya kara mata yarda. Faƙala, sai ta ce to bari baka labari. Fa inna Allah azza wa jalla iftarada qiyamal layli fi awwal hadhihi sura. A farkon musulunci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, Allah ya wajabta nafilan dare.
A farkon musulunci ka tashi cikin dare ka yi ibada dole ne, ba wai ya kamata ba, ba ganin damanka ba ne. Iftarada qiyamal layli fi awwal hadhihi sura, da Allah ya wajabta nafilan dare a farkon musulunci, saboda lokacin kaga babu azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Wannan sai da aka dawo Madina, sai da manzon Allah ya Isra'i ya dawo, mala'ika Jibril aka bashi salloli guda biyar, mala'ika Jibril ya zo ya nuna wa manzon Allah lokutansu. To daga nan aka sassauta hukuncin ƙiyamun laili akan sahabbai, amma shi annabi Muhammad ba a ɗauke farillarsa ba har ya bar duniya. Saboda ka yasa ƙiyamun laili ga manzon Allah farilla ne. Shi yasa Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Wannan laka sai ta kaita ga manzon Allah. In dare yayi ka tashi kai nafila. Kaga shi manzon Allah, Allah bai sauke ƙiyamun laili gare shi ba, farilla ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam har annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To ta ce amma a farkon musulunci fa, da Allah ya wajabta ƙiyamun laili ga annabi da sahabbai, kuma Allah bai ce ga tsawon lokaci ba, saboda haka ba a san daɗewar da za a yi ba. Faƙama nabiyullahi wa ashabuhu haulan, sai da annabi da sahabbai suka samu shekara guda sallah suke mafi yawan dare, ai ta sallah. Wa amsaka Allahu khatimataha, sai Allah ya riƙe ƙarshen suratul muzammil bai saukar ba, sai da sahabbai da annabi suka samu shekara guda. Yace tace isna ashara shaharan fi sama, sai da aka samu wata 12 an saukar da farkon suratul muzammil, an riƙe ƙarshen suratul muzammil, hatta anzalallahu akhira fi akhir hadhihi surati at-takfif. Sai da aka samu shekara guda, to sai Allah ya saukar da sassauci a ƙarshen suran. Fasara qiyamul layli, daga lokacin sai nafila ta zama tatawwu'an ba'da fariida, ta zama nafila a bayan dacen farilla ne. Wannan duk bayanin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. To da aka bashi wannan amsa sai ya ce ya Ummul mu'minin an bi'ini an witri rasulillah, ina so ki bar labari game da witirin manzon Allah. Sai ta ce kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu, mun kasance mukan yi wa annabi tanadin abu biyu. In ta ce mu, tana nufin matan manzon Allah. Wannan shi ya nuna abin da ya dace ga musulmi. Bai kamata musulmi ya kwanta ba face ya yi tanadin ruwan wanka. Aisha ta ce mu matan annabi muna tanadin ruwan da annabi zai yi wanka, sannan kuma da asuwaki saboda goge bakinsa. Wannan duk inda annabi ya tafi matarsa sai ta yi wannan tanadi. Abin mamaki za ka ji mutum yana cewa ai ya tashi da janaba ba ma da ruwa, saboda haka bari ya yi taimama. Ai ya bar sunnan tun a farkon baccinsa. Bai kamata ma ka kwanta babu ruwan da za ka yi ibada da shi a ƙarshen dare ba. Wannan hadisi ne mai tsawon gaske, amma a taƙaice kaga nan Aisha ita ma ta tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wato halayensa shine alkur'ani, amsa da ta ba mu Hisham da yake mata tambaya. To wannan yasa al-Imam an-Nawawi in ka dubi sharh sahih Muslim juz'i na 6 shafin 368 ya ce fihi istihbabu zalika. Kaga wannan ya nuna mustahabi ne musulmi ya riƙa tanadin ruwan wanka, wa ta'ahhubu bi asbabil ibadati, ya zama kana shirin duk sababi da zai taimaka maka wajen bautar Allah qabla waqtiha, kafin zuwan lokaci. Idan sanyi ake, idan kana son ibada, inda gaske ne kana son Allah, ya kamata a ce ka sayo flax ka zuba ruwan sanyi, ruwan zafi kafin ka kwanta. In ka farka da janaba ka zuba ka je ka yi wanka. Ai saboda girmama ibada yasa ka yi wannan. To abin da annabi yake yi kenan, abin da jama'a ba su yi. Zaka ga mutum ya tashi da safe ya ce maka ai shi bai da ruwan zafi, saboda haka zai buga taimama ya je masallaci. Wanda daga nan ka gane an bar tafarkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal itina'u biha, in ji al-Imam Nawawi. Wannan shi ya nuna cewa ba daidai ba ne musulmi ya ringa sakaci game da abin da ya shafi ibadar dare, wanda yana cikin bayanin al-Imam Shafi'i.
In ka dubi Kitabul Ummi, littafinsa, a mujallar 8 shafi na 101, al-Imamu Shafi'i ya ce duk mutumin da yake gari, in dai a gari kake, ba za ka yi taimama ba, sai dai in ba ka da lafiya. Ya mara lafiya kan zai yi taimama, ko bako ne ya taho, dama ba shi da inda ma zai sauka, janaba ta sami shi, dama can bako an halatta masa taimama. Amma haka kurun kana gari ka yi taimama ka yi sallah, al-Imamu Shafi'i ya ce ba ta inganta ba. Ka duba Kitabul Ummi, mujallar 8 shafi na 101. Saboda asali abin da annabi yake yi ba shi muke yi ba. Ka duba abin da Aisha ta faɗa da kanta: kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu. Muna tanada ma annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki da ruwan tsarki, ruwan da annabi zai yi wanka, yayi alwala tun bai kwanta ba. Duk wata matar da annabi ya zo gidanta sai ta yi wannan shiri. Allah ka samu iya koyi da shi. Shine Aisha ta ce to idan muka tana da wannan ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kwanta, fa yab'asuhu Allahu ma sha'a an yab'asahu min al-layl, Allah zai tada shi a lokacin da Allah ya so. Kaga yana nuna cewar annabi ba shi da lokaci ɗaya takamaimai na yin ibada. Saboda haka akwai riwaya da Aisha take cewa min kulli laili faqad autara Rasulullah. Duk wani yankin dare manzon Allah ya yi wutiri. Annabi ya yi wutiri a farkon dare, ya yi a tsakiyar dare, ya yi a ƙarshen dare. Amma dai mafi yawan wutirin manzon Allah a ƙarshen dare ne. Saboda haka yasa wutiri a ƙarshen dare ya fi falala. To idan annabi ya tashi yana farkawa, fa ya tasawwaku, sai ya goge bakinsa, wa ya tawabba'u, ya yi alwala, wa yusalli tis'a raka'atin, sai annabi ya salla raka'o'i 9, zai haɗa raka'o'i 9, la yajlisu fiha illa fi samina. Annabi ba zai zauna ba sai a raka'a ta 8. Kaga raka'a 8 nan gaba ɗaya annabi zai haɗa su. Fa yadhkurullaha wa yahmaduhu wa yad'uhu. Annabi sai in ya zauna to zai zikirin Allah, yayi godiya ga Allah, yayi addu'a. Thumma yanhabbu wa la yusallim. Bayan zaman da yayi akan raka'a ta 8 bai yi sallama ba, zai sake miƙewa. Thumma yaqumu, zai daɗe, fa yusalli tasi'ata, ya salla raka'a ta 9. Thumma yaqudu, sai ya zauna. Fa yadhkurullaha, ya zikirin Allah, wa yahmaduhu wa yad'uhu. Thumma yusallim. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama tasliman yusmi'una, sallamar kuma yana jiyar da mu matansa musan cewa ya gama sallan. Ce sun mai salli raka'ataini ba'da ma yusallimu huwa qa'idun. Bayan annabi ya yi sallama yana zaune, to zai raka'a biyu yana zaune din. Ta ce wa sana'a fi raka'ataini mislu sani'ihi al-awwal, irin abin da annabi a waɗancan, wato duk karatun da annabi haka zai yi a wannan. Sai take cewa fatilka tis'un ya bunayya, in ka lura raka'o'i 9 ne annabi yake yi. Shi yasa malamai suke cewa Aisha ta hada da raka'o'i biyu, imma na raka'atayn alfajr bayan alfajr ya fito, ko kuma raka'o'i biyu waɗanda annabi ke farawa kafin yayi qiyamul layli. Amma asali sallar manzon Allah ba ta wuce raka'a 11, kuma kamar yadda ta bar bayani haka din ne. Ta ce to kaga an samu 9. Wa kana nabiyullahi idza salla salatan, ta ce abin da zan ƙara maka shine shi annabin Allah in ya ɗauki wata sallah, idan ya riƙe wata sallah, a habba an yi dawima alaiha, ta annabi yana son ya dawwama akan wannan sallan baya fashi. Kuma akwai hadisi a wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ibadar da Allah ya fi so shine ita ce ibadar da mutum ya dawwama yana yin ta. Wa kana idza galabahu nawmun aw waja'un an qiyamil layl, idan ya kasance bacci ya rinjaye annabi ko kuma rashin lafiya, saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya nafilfilun dare da ya saba ba, salla minan nahari, idan gari ya waye to zai yi sallah sintai asharata raka'a. Annabi zai yi raka'a 12 da rana a madadin qiyamul laili da bai yi ba saboda rashin lafiya. Ta ce wala a'lamu nabiyallah qara alqur'ana kullahu fi laila, ban taba sanin annabi ya sauke alqur'ani a dare ɗaya ba, ban taba sani ba. Wala salla lailatan ila subhi, ban taba sanin annabi ya kwana yana sallah har gari ya waye ba, ban taba sani ba. Wala sama shahran kamilan gaira Ramadan, Ban taɓa sanin annabi ya yi azumin wata cikakke in ba da wata Ramadanu ba. Ka duba inda Aisha take karantar da sunnar Manzon Allah, Allah ya ƙara mata yarda. Shine ya ce to bayan wannan kaga ya samu ilimi, fantalaqtu ila ibn Abbas, sai na tafi ga Abdullahi ibn Abbas. Da na zo fa haddastuhu bi hadisiha, sai na bashi labari tun daga farko har zuwa ƙarshe. Fa qala, sai ya ce sadaqat, ta faɗi gaskiya. In ji Abdullahi ibn Abbas, ta faɗi gaskiya. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce law kuntu aqrabuha aw adkhulu alaiha, da dai a ce ina kusantar Aisha, da dai ina zuwa gurin, da dai ina shiga gurinta, la'ataituha, da na je da kaina, hatta tushafihi ni bihi, sai ta karantar da ni baki da baki, saboda wannan hadisin naka yana da daraja. Wato Abdullahi bin Abbas sahabi ne. Yanzu idan ya ɗauki wannan hadisi, kaga Abdullahi bin Abbas ya ɗauki hadisi daga tabi'i zuwa ga sahabi. Shine ya ce da a ce ina shiga wajen Aisha, da tashi zan yi in je wurinta ta karantar da ni baki da baki, ba ta hanyar ka ba. Kaga kenan Abdullahi bin Abbas yana nuna cewa ya samu ilimi. To shi kuma Hisham sai ya gane ashe Abdullahi bin Abbas shi ma yana da matsalar siyasa da Aisha, wannan rigimar siyasan ta shiga tsakaninsu. Shine sai ya ce masa lau alimtu annaka la tadkhulu alaiha, ai da na san baka shiga wajen uwar muminai, ma haddastuka hadisaha, wallahi da na dawo da ba zan gaya maka ba, tunda ni dai na shiga wurin uwarmu na karbo ilimi, tunda kai baka shiga sai dai ka san yadda zaka samu naka. To wannan zaka gan shi a Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Darimi, Sunan Ibn Majah. Malamai da yawa sun tabbatar da wannan. To babu shakka wannan yake nuna wannan aya da muka karanta, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan aya tana nuna darajar halayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda shaidar Alqur'ani. In ka dubi sharhin da malamai suka yi taima wannan, kamar misali sharhin Alfairuz Abadi a littafinsa Basairu Zawi Tamyizi, ya ce wa'alam, abin da ya kamata ka sani, wannan shaidar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai Muhammad kana kan halaye masu girma. Abin da ya kamata ka sani, anna dina kulluhu khuluqun, addini gaba ɗaya kyawun hali ne. Don haka faman zada alayka fil khuluqi, idan mutum ya fi ka kyan hali, zada alaika fi dini, ya fi ka addini a wurin Allah. Saboda ka addini gaba ɗayansa hali ne. Idan ba dan shaidan nan da Allah ya ba mu Annabi Muhammad ba, to babu shakka da mutane ba su gane ba. Saboda haka yasa babu ɗan adam da zai samu kyan hali har ya fi manzon Allah, babu shi. Shi yasa duk sa'ilin da aka ce maka annabi ya yi ko annabi ya ce, wallahi ka daina tunanin akwai kuskure, ka daina ma tunani. Saboda idan kana tunanin tarbiyya ne, to babu ɗan adam da ya kai annabi tarbiyya. Wannan shine abin da Alfairuz Abadi yake faɗa, kuma la'akari da hadisin Abu Huraira, saboda akwai hadisin Abu Huraira yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 4682. Annabi ya ce akmalul mu'minina imanan, wanda ya fi cikan imani daga cikin muminai, wato daga cikin muminai waye imaninsa ya fi kammala? Sai manzon Allah ya ce ahsanuhum khuluqa, shine wanda halinsa ya fi kowa, halinsa ya fi na kowa kyau. Idan halinka ya fi na kowa kyau, to imaninka ya fi nasu. Kaga daga nan mutum zai gane duk imaninka idan baka da kyan hali, to wallahi addininka na ƙasashe ne a wurin Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, yana Sahihu Tirmizi. Don haka yasa da aka ba da shaidan nan ga manzon Allah sai ya dace, babu wanda yake da kyan hali fiye da manzon Allah. Mu ƙarasa karatun gaba ɗaya. To a nan da aka ce ma annabi wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan halaye masu girma, wace fassara malamai suka yi? Kila an ce alquran, kamar yadda Aisha ta fassara, kuma gaskiya ne. Wakila an ce al-islam, wakila an ce at-tab'ul karim, lalle kai kana kan ɗabi'a mai karimci.
Wakila kuma an ce laisa laka himmatun illallah, ba ka da wata damuwa in ba Allah ba, kuma babu shakka gaskiya ne. Shi manzon Allah ba shi da wani abin da ke gabansa sai Allah. Qala al-Wasiti, wannan ana ce masa Abubakar bin Musa. Abubakar bin Musa almajirin Aljunaidu bin Muhammad Alƙayini, malamin sufiya, amma sufaye na zamanin farko waɗanda suke tafarkin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aljunaidu yana daga cikin malamai da ake ba da misali da shi. To almajirinsa shi ake nufi da Alwasiti, Abubakar bin Musa Alwasiti, ya ce asna alaihi, Allah ya yi yabo ga annabi bi husni qabulihi, da kyawun karɓa, lima asdahu, na irin abin da Allah ya bashi. Idan aka ce asdahu ana nufin addahu, addahu shine asdalahu ilaihi min ni'amihi, irin abin da Allah ya ba mu annabi na ni'imomi. Wa faddalahu bi zalika ala ghairihi, saboda haka sai Allah ya fifita annabi akan wasu, li'annahu jabalahu, saboda Allah ya ɗora halittar annabi Muhammad. Idan aka ce jabalahu, fattarahu, fattarahu shine Allah ya halicce shi, ya ɗora shi akan tarbiyya. Fattarahu, taba'ahu, duk ma'ana ɗaya ne. Wato fattarahu ala dhalika al-khuluqi, Allah ya ɗora an halittar annabi akan waɗannan halaye. Shine sai ya ce fa subhanal latif, tsarki ya tabbata ga Allah mai tausasawa, alkarimu Allah mai karimci, almuhsin Allah mai kyautatawa, aljawad Allah mai kirki, alhamidi Allah mai cancantar yabo, alladhi yassara lil khairi, wanda ya sauwaƙe alkhairi, wa hada ilaihi, kuma ya shirya zuwa ga alkhairi din. Summa asna ala fa'ilihi, sannan kuma Allah yayi yabo ga wanda ya aikata alkhairin. Wa jazahu alaihi subhanahu, Allah ya masa kayya akai. Ma agmara nawalahu, sai ce me ya kai yawan kyautar Allah, me ya kai yawan kyautar Allah. Ma agmara nawalahu, wato ma aksara shine ma agmara. In aka ce annawal ana nufin al'ata'u. Ma aksara ata, ma aksara ata'ullahi, me ya kai yawan kyautar Allah. Wa ausa'a ifdalahu, me ya kai faɗin falalar Allah. Thumma sallahu, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rarrashi annabi sallallahu alaihi wasallam an qaulihim, game da maganganun kafiran Makka, ba da haza, bayan wannan duka yabo da Allah ya ma annabi Muhammad, a ƙarshe sai Allah ya rarrashi annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa bima wa'adahu, haka ne, min qawlihim ba'da hadha bima wa'adahu bihi, alƙawarin da Allah ya ma annabi min iqabihim, cewa zai makafiran Makka uquba, wa tawa'adahum, kuma Allah ya yi musu alƙawari ya ce fasatubsiru wa yubsiruna, zaka gani kuma su ma za su gani. Kaga Allah ya yi fushi da kafirai saboda manzon Allah. Ne ce as-salasal ayati, ya kawo ayoyi guda uku. Thumma atafa ba'da zalika, thumma atafa, to sannan Allah ya kawo atafi ba'da madhihi, bayan yayi yabo ala dhammi aduwihi, ya koma kushewa maƙiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa dhikri su'i khuluqihi, da bayyana mugun halayen maƙiyansa, wa adda ma'ayibahu, da ƙirga aibobi na kafirai, mutawalliyan zalika, yana mai jibintar shi annabi sallallahu alaihi wasallam bi fadlihi wa muntasiran li nabiyhi, yana mai nuna taimakonsa ga annabinsa. Fa zakara bid'a asharata khasla, sai da Allah ya ƙirga halaye 10 da ɗoriya. Idan aka ce albid'u min as-salasi ila tis'a, daga 3 zuwa 9, shi ake nufi da albid'u. In ka dubi gaba zaka ga Allah ya jera munanan halayen kafirai, sai da aka jera halaye 12, sai da Allah ya jera. Wato su da suke cewa manzon Allah yana da mugun hali, to da Allah ya gama wanke annabi sai ya ƙirga nasu halayen marasa kyau, sai da ya ƙirga 10, don mai hankali ya kwatanta da halayen manzon Allah da nasu. Ya ce min khisalid zammi, waɗanda dukkansu halaye ne na kushewa, bi ƙaulihi, inda Allah ya fara da cewa fala tuti'il mukazzibin, kar kai biyayya ga masu ƙaryata wa'azi, ila ƙaulihi, har zuwa inda Allah maɗaukaki, aya ta 15, ya ce Ila qawlihi asatirul awwalin, suna cewa ai ba wani abu annabi ya zo da shi ba face tatsuniyar mutanen farko. Thumma khatama zalika, sannan a ƙarshe sai Allah ya cika maganarsa bil wa'idi sadiqi, da alƙawari na gaskiya, bi tamami shaqa'ihi, cewa taɓewa ta tabbata, wa khatimati bawarihi, maƙuran halaka ya cika ga maƙiyin manzon Allah. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce sanasimuhu alal khurtum, za mu masa alama a karan hanci. Wannan alama da Allah ya alkawari zai yi wa maƙiyin manzon Allah daga cikin kafiran Makka. To za ka ga malaman tafsiri sukan kawo sunaye, a ce Al-Walid bin Mughira, a ce Abu Jahal. To amma abin da ya tabbata shine babu wani kafirin da Allah ya masa alama a karan hanci. Saboda haka yasa malamai suka gane ba a duniya ba ne, alamar za a ganta ne a filin hisabi. Da mutum ya tashi, idan maƙiyin manzon Allah ne, a karan hancinsa za a gane. Wannan yana cikin bayanin da malamai suka yi, malamai da dama. Fakanat nusratullah, saboda haka ya zama nasaran Allah ta'ala lahu ga annabi atamma min nusratihi li nafsihi. Nasarar da Allah ya ba mu annabi ta fi cika akan nasarar da shi annabi ya makansa. Wa radduhu ta'ala, martani da Allah ya yi ala aduwihi akan maƙiyin annabi, ablagu min raddihi, ya fi tsanani akan martani, wa asbatu kuma ya fi tabbata fi diwani majdihi, wanda in ka dubi kundi na girman annabi, in ana magana kundi na tarihin manzon Allah, to idan ana duba annabi ya kare kansa, zaka ga kariyar da Allah yawa annabi ya fi yawa akan kariyar da shi manzon Allah ya makansa. Shi yasa ya kawo kalmar diwan, domin idan aka ce diwan ana nufin kundi. In ana maganan tarihin manzon Allah, shin kariyar da annabi ya ba ma kansa ya kai yawan kariyar da Allah ya bashi? Babu. Zaka ga ba ma inda annabi ya kare kansa. Duk inda ake ba da kariya zaka ga Allah shi ke ba da kariya ga annabi Muhammad. To muna a ƙarshe muna neman taimako har yanzu, saboda sautin nan yanzu lasfikun ma ba su yi, an ce na waje ma ba su jin karatun da ake, kusan ko lasfika ɗaya ne yake aiki. Muna neman taimako idan akwai bawan Allah da zai taimaka game da kayan sauti na wannan masallaci. Ba neman kuɗi muke yi a tara fi sabilillahi ba, muna son in za a samu wanda zai iya ya ba da gudunmawa ya aikata, ko mutum ɗaya ko biyu. Allah ya samu na da rabo cikin ayyukan alkhairi a duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك.